أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa mai albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga nan Al'afaf Media, fitilar ya mace a karo na biyu. ‘Yan uwa mai albarka, kamar yadda muka ɗauko bayani a zaman da ya gabata, lallai mas'ala ta tauhidi, tabbatar da ita, kiyaye ta, ba ta kariya, abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam musulmi, mace ne ko namiji, domin da shi ne tubalin duk wani aiki na alkhairi da ɗan adam zai yi a ban ƙasa wanda yake amsa sunan ibada, wanda yake amsa sunan bin umarni na shari'a, zai samu karɓuwa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka ki duk mai yiwuwa domin ki tabbatar da imaninki a cikin zuci ya zamanto ingantacce, ya zamanto wanda bai gurɓata ba, ya zamanto wanda baki bari wasu abubuwa sun shige shi sun lalata shi ko sun gurɓata shi ba. Da tauhidi ne dan adam yake samun matsayi babba a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, ya samu kusanci da Allah, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba sa kariya ta musamman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗaya daga cikin sahabbansa, Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu: "Ya gulam, inni u'allimuka kalimat, ihfazillah yahfazka." Ka kiyaye Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye ka. Da haka ganuwa ta tauhidi babu abin da ya kaita. Da wannan ne magabata na ƙwarai, manyan bayan Allah, suka samu fice a gurin Allah Maɗaukakin Sarki gwargwadon ƙarfin imaninsu da tauhidinsu ga Allah. Dubi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama sha'anin matar Fir'auna, Asiya bintu Muzahim, saboda imaninta da take da shi, ƙarfin tauhidinta. Allah Maɗaukakin Sarki sai ba ta babban matsayi, ya sanya ta a cikin wani yanayi wanda yake abin sha'awa, abin ribba ga kowace mace musulma. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta ta zamanto wani babban abin misali a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Allah sai ya amsa mata wannan addu'a, ya kuɓutar da ita daga sharrin Fir'auna da dakarunsa, ya mata tanadi babba a gidan aljanna. Mata a wannan babin ba za su lissafi ba, ba za su ƙididdigu ba. Bibiyar tarihin su da jinyin da suka gudanar da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da mahaliccinsu, kyakkyawan ƙuduri na zuci, zai samu ƙara samun ƙwarin gwiwa, mu ƙara samun manyan ababen kwaikwayo. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wannan shine cikon kalmar tauhid, cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Menene yake a kanki a cikin furucin nan naki, a cikin abin da ya kamata a ce kin kuduri a zuciya kuma kin sa ayyukanki a taƙaice? Ya zamanto duk abin da zaki, kada ki tafi gaba gadi, kada ki yanda kike so, kada ki auka tukunna sannan zaki san menene hukunci. Kada in kin fara a ce miki ga gyara ki ce ke ba haka ba. A'a, abin da ake so shine ki zamanto kin sanya koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce jagorarki a rayuwa, domin shi ne ya fi mu sanin Allah Maɗaukakin Sarki, shi ne ya fi mu sanin menene abin da Allah ya umarni da shi, shi ne ya fi mu sanin menene abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hani da shi. Da haka ‘yar uwata, ki yi ƙoƙari ki bibiyi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin yau da gobenki, ki sanya ta ta zamanto haske a cikin rayuwarki, domin ita ce babbar fitila. Da yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya ne ake samun soyuwa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce da shi ya ce mana, idan har da gaske kuna son Allah Maɗaukakin Sarki, to lallai ku yi min biyayya, ku biyo ni akan abin da na yi muku umarni da abin da na yi muku hani. Da wannan ne Allah Maɗaukakin Sarki zai so ku. Da haka yar uwata, ki sa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan idanunki, a gabanki, cikin dukkanin al'amuran rayuwarki. Da wannan ne za ki samu dacewa. Kar ki biye wa kirkirarrun al'amura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad." Duk wanda ya kirkiri wani al'amari a cikin lamarin addini, yake ganin da shi zai bauta wa Allah, to wannan al'amari na shi ba za a karɓi shi ba. Da haka ki kankame sunnan manzon Allah a cikin ayyukanki, a cikin mu'amalarki, a cikin ibadarki, a cikin dukkanin abin da ya shafi rayuwarki. Da wannan ne za ki samu haske A cikin rayuwarki baki ɗaya, kuma ki fatan samun rabauta a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ihdina siratal mustaqim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.